لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa musulmi masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wanda a yau muna 18 ga watan Jumada Thani, wato shine watan shida a musulunci, shekara 1440 daidai, wacce ta yi daidai da 23 ga watan biyu, shekara 2019 miladiya. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabi da za a yi shine mas'ala da ya shafi ibada na aikin hajji. Mun sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya farlanta mana aikin hajji da ayoyi da kuma wato hadisai, wanda idan mutum ya cika sharuɗa kamar yadda addini ya tsara, to ya zama wajibi a kansa ya zama ya je ya yi aikin hajji. Na farko, mutum ya zama musulmi. Na biyu, ya zama mai hankali. Na uku kuma, ya zama ya balaga. Na huɗu, ya samu hanya da zai tafi zuwa ga wannan guri mai albarka, sawa'un an biya masa ko ya biya wa kansa. To idan mutum ya tafi aikin hajji, akwai abubuwan da suke nagarta aikin hajjinsa, ma'ana aikin hajjinsa ya zama nagartaccen aiki, ya zama karɓaɓɓe, saboda hadisi ingantacce ya ce alhajjul mabrur laisa lahu jaza, sai ce illal janna. Wato shi aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe ba shi da wani sakamako sai aljanna. A wannan.